وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna cikin littafin Alfiqul Maliki wa Adillatuhu, wanda muna cikin babi na raddi ga Ibn Hazmi kan inkarin kiyasi da yayi. A karatunmu da muka mun kwana a cikin, kamar ma iya cewa mun kwana a daji kenan ko, tunda akwai mas'ala ta faɗin Allah fa in dallaka ha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Aka ce to ita wannan aya ta yi magana akan saki, idan miji na biyu ya saki matarsa to bata, wato idan miji na farko ya sake ta saki batti, bata halatta gare shi ba har sai ta auri wani mijin, an gane, wanda ba shi ba. To wannan aya abin da ta faɗa kenan, amma bata ce idan miji na biyu ya mutu to mijin farko ya iya aura ba. To shin saki shi za a yi izina da shi kaɗai, ko a'a shi ma mutuwa a ban izina ce? Wannan shine abin da shi Muhammad Al-Amin Shinkidi ya yi iradinsa ga mafuhumi na, wato ga fahimce-fahimce na shi Ibn Hazmin Al-Andalus, wanda da saki mu da ma malam fiqh suna gaya mana ko yawwa shi saki ko in ce mutuwa kamar tarewa ce. Saboda haka idan mutum ya rasu to abin duk da aka yi magana na hukunci akan matar da ya saka to shi ma ya hau kansa. To shine malam ya ce fa nahnu naqulu, mu muna cewa a shafi 114, fa nahnu naqulu inna hadha alladhi yaqulu Ibn Hazm, wannan abin da Ibn Hazm yake cewa innal wahya sakata anhu, wai wahayi yayi kawai gare shi bai magana ba. Innal wahya lam yaskut anhu, wahayi bai shiru ba kansa. Wa inna ma ashara ilaihi, kadai dai shi wahayi yayi ishara zuwa gare shi litanbihihi bi ba'dihi ala ba'dihi, saboda fadakarwarsa ga shashi akan shashi. Saboda haka wato falgadabu, shi fushi, ya dullu ala tashwishil fikir, yana shiryawa ne a bisa wato tashwishi a cikin tunani, a kawo rikici cikin tunani. Wal muhsanatu, shi kuma abin da aka ce muhsanat, katangaggu, la farqa bainal muhsanati wal muhsinina, ba bambanci tsakanin miji da ya aure da mace da ta yi aure. Wa qawluhu, fadan Allah da ya ce fa in dallaqaha, idan miji ya saki matarsa, la farqa, ba bambanci baina ma law dallaqaha aw mata anha, ko ya sake ta ko kuma ya rasu gabarinta. Fa ba'da an jama'aha wa faraqaha, to bayan yayi tara da ita kuma ya rabu da ita, tahillu lil awwal, ta halatta ga mijin farko, sawa'un kana al firaqu bi talaqil mansus fil qur'ani, wato wannan rabuwar da saki ne wanda Allah ya nasanta a Qur'ani, aw bi sababin akhara, ko wani sababi daban kamar wato mutuwa kenan, kalmoti wal fashi, kamar mutuwa ko bata aure daga wajen alƙali. Wa za kaga wannan mai ma la yunazu fi aqilu, wannan mai hankali ba zai taba jayayya akan wannan ba. Wa in na za fi Ibn Hazmi, ko da Ibn Hazm ya inka yayi munazza akan wannan. To summa inna Ibn Hazmin, sanan shi Ibn Hazmin yaskharu min al-imam Abi Hanifa rahimahullah, yana yin izgili ga Imam Abu Hanifa, Allah jin kai gare shi. La'annahu yaqul, domin shi yana cewa inna tashahhud al-akhir, wai Abu Hanifa yana cewa tashahhudi na ƙarshe, tayya ta ƙarshe, yakhruju al-insanu bihi min as-salati, mutum yana fita daga sallah, bi kulli munafin lis-salati, da dukkan abin da yake ya kore sallah. Kaga mu wannan assalamu alaikum ba mu fita. To amma zawar Abu Hanifa an ce akwai kauli na cewa duk abin da za a iya cewa ba sallah ake ba to kawai ya sa an gama sallah kenan. Misali kamar kawai mutum yana cikin tayya sai a ji yayi magana, yawwa, a ji yayi magana. To in an ji yayi magana ana ji ko? Yawwa, misali a irin wannan zamanin ana cikin tayya kafin a yi sallama ko kuma ana cikin sallama ya ce an samu kuɗi a POS, ina fatan gane. To kaga wato wannan faɗin nasa to kawai kamar ya ce assalamu alaikum, ina fatan gane. Wannan wani ƙauli ne a cikin mazhabar Abu Hanifa, saboda haka sai yake yin izgili gare shi. Warwi anhu, kai an rawaito ma abin da yafi wannan daga Abu Hanifa. Me shi? Hatta annahu law intaqada wudu'ahu fa zarada annahu kharaja min as-salati. Da mutum yana cikin sallah, yana cikin tayya, kawai sai alwalarsa ta kubce, sai hutu, ana jigo.
To yanzu yana yin hutun nan, matsayin hutun matsayin assalamu alaikum. La'anna durada munafil laha, domin shi wannan hutu ai ya kore sallah. Shi abin da Ibn Hazm, Ibn Arabi ya masa waƙa ko wa yara al-khuruj min as-salami bi dardatin ayna ad-durad min as-salami alaikum. Faj'al Ibn Hazm yaskharu minhu. Sai Ibn Hazm ina izgili ga Abu Hanifa. Fa yaqulu, yana cewa ala tarawna qiyas ad-duradi ala salami alaikum? Ba wa ganin kiyasin da aka yi na wato durat, hutu akan assalamu alaikum, alwari fil mansus, wanda ya zo a cikin nassi? In lam yakun qiyasu duradi ala salami alaikum qiyasan fasidan. Ibn Hazm ya ce in dai wannan bai zama qiyasi fasidi ba, to fa laysa fid dunya qiyasun fasidun. A duk duniya babu qiyasi fasidi. To banda abin Ibn Hazm, ina ma da sha ya ce wannan qiyasin bai ba, shikenan, ko ba haka ba? Ko mu malika mun yarda da wannan qiyasin kaga, amma mun taɓa magana mummuna akan wani malami daga cikin mazhabar Abu Hanifa, bare kuma kan Abu Hanifa kai tsaye. Ina fatan gani. Wa yaskharu min al-Imam Malik, yana izgiri ma ga Imam Maliku fi masail kasira, cikin masaloli da yawa. Wa yaqulu, yana cewa innahu yaqisu qiyasatil algas, yana yin qiyasi ma na lagazi. An san lagazi ko? A faɗa abin da kamar ba zai yi ba, kuma sai ga abin ya yi. Shine ilgazi, shine abin da za a dan jefa tambayoyi akan sa misali ko ka ci ciki kenan ko? Na misalin sa malami no Yasul algaz. Ai mun sha faɗa ku a cikin makarantar nan ko? Ba ina ne inda ake cewa a ina ne in jaki yayi wato haniniya ko sallar liman ta ɓaci? Ai ana samu ko? Ko ba yiwuwa ilgazi kenan, kuma sai ga an samo shi. Ashe wai mutum shi mai sallan nan wai taimama yi, da ya taimama ya zo ya fara sallah, ya manta ashe akwai ruwa a cikin wato akan jakin an sa karabka, an sa kaya a cikinsa. To ya manta ashe ina tara sallah ya fara sallah kenan, jaki na haniniya, sai ya tuna ruwan da ke cikin yake kan jakin. Saboda kaga da ka mutum ya samu kansa haka a wala ta rore, ai sallah ta ɓaci, sai a zo a samu a sake, tunda me ya gajarta a wajen nema, sai tashi baya daga cikin wanda aka ce sai ya cika aikinsa. An fahimta? Yawwa, wanda zai cika aikinsa shine wanda ya nemi ruwan bai samu ba, ya je yawonsa bai samu ba, ya zo ya fara sallah. Sai bayan da ya tara sallah ya yi nisa sai aka samu wannan, ko kuma sai ida da sallarsa sai aka samu ruwa, to ba wani matsala a wannan lokacin, domin da wanda yi alola da kai taimama duk hukuncin ku ɗaya. Yadda Allah ya ce yi alola, haka Allah ya ce kai taimama. Ina fatan gani. Shine abin da Imam Malik ya faɗa a cikin babin da muka wuce a can baya. Saboda wannan ba matsala a cikin sa. To daga cikin algaz suna faɗa ko wai a rawani ne ya cire, ana ji mamu ne ana cikin sallah, kawai sai rawaninsa ya cire. Da rawanin nasa ya cire ifaɗi kansa ya fito, ana ji ko? Sai aka ce alolarsa ai sallarsa ta ɓaci shi, sannan da ɓacin wannan sallar ya ɓata sauran mamu sallah, sannan ya ɓata wa limami ma sallah. To wannan ina ke wannan rigima haka? A bashi ba abin iyakansa ko? Aka ce abin yayi na so bayan tasu ta ɓaci, ta mamu ta ɓaci, ta liman ta ɓaci. Aka ce wannan aina ne? Kaza haka suke gazin nasu. Sai aka maka ka rasa ta yaya za a yi haka mata yi. Ashe wai abin da ya faru, ka san sallar juma'a ba ta yiwa sai da mutum 12 baƙi na wanda za su wanzu har sai an yi da sallah, a yi huɗu ba da su 12n nan, a yi tara sallah da su, a yi da sallah da su. To ashe ɗaya daga cikinsu ya yi shafa ne saboda larura, sai ya shafa a kan murfin kansa. Misali larura ta sa, an gane ko? Kazan an ce idan mutum yana da larura ya yi shafa a kai, to shi kenan za ta tsaya matsayin ya yi shafa a kan shafa a kai. To saboda haka da ya zo yi wannan shafar, ya zo yana sallah, sai wannan ɗaurin sai ya kwance. Ai ka ko kafin ka shiga sallah aka ce idan ya cire ba dare ila masjidi ko? To wannan ya ma shiga yana cikin yin sallah, kuma su 12 ne kadai sai liman. To yanzu a wato ina wato wannan abin yana cirewa, alolarsa ta warware. Tunda alolarsa ta warware ba sallah.
Yanzu mutane sun koma 11, ko ba gane ba? Sannan kaga sallar ta ɓaci saboda su kai 12 ba. Sai liman shi ma sallar ta ɓaci domin ba a sallar juma'a mutum ɗaya. An gane ko? To haka ilgazin yake. Akwai ilgazatu da yawa. Eh, ba ma irin dama shi an kana neman ilgaz to shiga mutu halil. Eh, wa aina zawjani ahadu ma yarus ukhra lal akasu wa tafaqa dinan fa hurrani. Ina ne za a ga wato miji da mata, ana ji? Ɗaya zai gaji ɗaya, ɗayan kuma zai gaji ɗayan ba. Kuma wata faƙa dinan sun haɗa addini, don kaka ce ko musulma ce ko musulmi ne shi ta kafara, ana ji ko? Wata faƙa dinan fahur rani, kuma ƴaƴa ne su, don kaka ce ko baiwa ce ita shi ɗa ne, duk ƴaƴa ne. To a ina aka samu wannan? To ka san akwai irin su ikhrajul warasa da idkhal warasa ko? Shigar da masu gado da fitar da masu gado. Mutum yana cikin rashin lafiya kawai sai ce to shi a yi masa aure. Aka ce a kana tsakanin yau da gobe, ce eh ni dai ina son a yi mun aure. Ba fa aure ne bai da shi ba, da bai da shi za ce ko irin tawarun nan na manya magabata, ka san an samu daga salaf wani yana cikin ina kwance bai lafiya, ya ce ai masa aure. Aka ce yaya? Yace saboda ina son ba na son na haɗu da Allah ban da aure na wannan goro. To ba irin wannan ba ne, shi da aurensa ma da matansa, amma kawai so ke yi sai ya shiga wa da matan cuta, ba za su sami cikakken gado ba, ko ba gane ba? Ita shari'a tana kallon komai, sai dai yau auren. To yanzu wannan abin da ya sunansa idkhal warsa a ka'ida, ana ji ko? Ko ya tare da ita, idan ya mutu ba za ta gaje shi ba a ka'ida ta addini, ba ta gaje shi ba, idkhal warsa yi. To ana nan ana nan, ana ji ko? Ba an ce ita ba ta gaje shi ba, ana ji ko? To sai ita ta mutu. Maimakon dama ba haka wani ba aikin Allah ba ne ba, maimakon shi da ake wa zaton mutuwa a gaje shi, to sai zama ya gaje ta. To kaga nan wajen ahadu ma ya rusu ukhra lal aksa, kuma wata faqa dinan fahurrani. Akwai wani ilgazi ma mafi girma fiye da wannan ko? Ma qulta fi zawjatin in gaba sahibuha min ba'di gaibatihi tatihi bil ibni summa arsalat bi baridin inna li waladan wa laysa huwa anka aidan wa laysa min zani in mitta min qabli mauti hadhihi al waladi yariska lasta tarisu ya zo da fidani. Wai ta aka ce me kake faɗa game da wata mata tana tare da mijinta, sai mijin nan ya tafiya doguwa ta shekaru masu ɗan yawa, an gane? Min ba da gaibati ta ti bilbini, sai gashi ta haihu. Bayan ta haihu sai ta aika da wasiƙa zuwa gare shi cewa na haihu kuma ba zana ne ba, kuma ba ɗanka ba ne. An gane ko? Yawwa, ba shi ne tashin hankalin ba. Ta ce ita ta haihu ba zana ta yi ba, kuma ba ɗan mijinta ba ne. A kallo na magana da kyau. Sannan kuma in mita idan kai mijin ka mutu, wannan ɗan zai gaje ka, amma kuma lasta ta risu, kai kuma ba za ka gaje shi ba. Wannan ya kamata mu ba da aiki a samu mana aikin nan. Eh, ya kamata wannan abinci kuma da shi. Eh, malaminu, a yi ƙoƙari zuwa karatunmu na gaba. Eh, sai a zo mana da shi goban Allah ya kai mu sai a kawo mana. Ko in ƙara maimaitawa don a ji sake ji sosai. A wasu sati guda? Eh, to bari in ƙara maimaita don a ji dai abin a fili. Ma qulta fi zawjatin in gaba sahibuha min ba'da gaibatihi tatihi bil ibni summa arsalat bi baridin inna li waladan wa laysa huwa anka aidan wa laysa min zani in mitta min qabli mauti hadhihi alwaladi yariska lasta tarisu ya zo da fidani. Yadda abin yake shine mace ce suna tare da mijinta, sai mijin ya dogo tafiya. Bayan dogo tafiya wadda ma kamar misali an shekara ɗaya biyu ana ji, sai wannan mata ta haihu. Bayan ta haihu sai ta rubuta takarda ta aika mijin, ta ce to ka sani na haihu, kuma ɗan ba ɗanka ba ne, kuma ba zina ne ba, kuma ka sani idan ka mutu wannan ɗan zai gaje ka, an gane, amma kai ba za ka gaje shi ba. Wannan shi za a je a nemo mana yadda. To wannan shi ne ilgazi, ana ji ko? To mun shiga wani abu kuma daban ko? Eh, saboda haka Ya ce wai wannan ilgazi ne, inji ya ce wai mazhabar Maliku ilgazi ne a cikinta, la'anna Malikan rahimahullahu, domin shi Imam Maliku Allah ya yarda da shi, ja'ala aqalla sadaqi rubu'u dinar, ya sanya wato aqalla sadaqi sai ya sanya rubu'u dinar, shine rubu'un dinari, aw salasata darahim, ko dirhami 3, khalisa tsantsa, kiyasan ala sarika, wato kiyasi akan sata. Bijami'i abin da yasa aka yi wannan, wai anna fi kulli wahidin minhuma istibahatu udhun fil jumla, a wai a kowanne ɗaya daga cikin wayannan guda biyan, in ji Imam Maliku, akwai neman halatta gaba a cikin jumla baki ɗaya. Wanda ya sata ba hannu ake yankewa ba, an gane ko? Yawwa, la'annan nikaha, domin shi aure, fihi istibahatul farji, akwai neman halatta farji bil wadai da kwantawa, wal qadau, shi kuma yankewa, fihi istibahatul yadi bil qadai, akwai neman halatta hannu da yanke ta. Fa Ibn Hazmin, kaga Ibn Hazmin yaskharu min Malikin, yana izgili ga Imam Maliku, wa yaqulu, yana cewa hazihi al-gazun, wannan ilgazi ne, wa muhajatin ba'ida, da kuma furfurai wanda yake mai nisa, mina shar'i, gabarin shari'a, wata shari'atin batila, da kuma kirkirar shari'a wata ke batacciya, wa amsal hadha minhu kasira, ya ce wai misalin wannan abin da yawa da gurin sa. To Ibn Hazm, Muhammad al-Amin Shinkidi ya ce wa nahnu, mu kuma nadribu masalan, za mu buga misali, fa innahu min ashaddi ma hamala bihi al-a'immatu rahimahullahu rahimahumullah, wato yana da cikin mafi tsananin abin da wato aka yi hari ga a'imma, jagorori, Allah ya jinga gare su, shine mas'alata hadis tahrim ribal fadl, mas'alar nan ta hadisin haramta ribal fadl, riba ta fadala ta jinkiri go kadar riba kala biyu ce, akwai riba ta ƙari, akwai riba ta jinkiri, an gane? Yawwa, ita ƙari sananniya ce, ba ni 100 in baka 150 ko? Yawwa, na? A'a, wannan akwai bambanci tsakanin wannan da wannan, akwai manganu da yawa tsakanin wannan. La'annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sabata anhu fil hadith sahiha, ya tabbata a gare shi a cikin hadisai ingantattu, annahu qala, cewa annabi ya ce az-zahabu biz-zahabi, zinare da zinare, wal fiddatu bil fiddati, azurfa da azurfa, wal birru bil birri, alkama da alkama, wat tamru bit tamri, dabino da dabino, wal milhu bil milhi, gishiri da gishiri, masalan bi mislin, dole ya zamanto daidai wa daida. Faman za da wanda ya kara a wista za da koyi ne ma kara masa, fakar arba, ya yi riba. Ma'ana shinkafa ka ya kura da shinkafa ya Thailand da ɗaya ce, kaka ce za ka kawo ta Thailand kwano ɗaya ko kuma rabin kwano, in baka waccan ya kura kwano 2, ina fatan gani, ko kwano ɗaya da rabi. An yi haka an yi riba. To wannan shine riba ta ƙari. Ita kuma wacce ta jinkiri shine wadda za a ce ba za a bayar hannu da hannu ba. To fa Ibn Hazmin ya kuli na cewa laysa fid dunya ya harumu fihi ribal fadl illa haza, ya ce duk duniya ba inda riba fadl take haramta sai wannan kadai, tunda iya su annabi faɗa: azabu bi zab, fidatu bi fidda, birru bil birri, tamr bil tamri, milhi bil milhi, shikenan magana ta kare. Wa yaqulu, yana cewa ad-dalilu ala annahum musharri'una, dalili amsa cewa wayannan malaman mazhaba shari'a suke yi, wa anna aqwalahum kullaha kadhiba, wai duk zantukan wayannan malamai wai sarifa ce, yaz billahi. Zantukan Malik, Shafi, Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa, mutanen da suka wato tafi da rayuwarsu baki ɗaya saboda gyaran lamarin al'umma. Kuma wannan yana daga cikin abin da za mu yi Allah godiya, domin da wannan zamanin ba a sami irin su sun yi wannan aikin da suka yi ba, kuna tunan kuma sai abin da hali yayi. To inna ba'dhum, ya ci gaba da cewa shashin wayannan mutane ka Shafi, kamar Shafi, ya kula yana cewa illatul riba fil burri adam, wai illar riba a cikin wato ita wato burru din alkama shine adam, ɗanɗano. Wai kis kullu madauyi min albari, sannan yana kiyasin dukkan abin da yake abin ɗanɗano alal burri absa ita wannan alkama. Fa ya kulu, sai ya ce kullul mad'umati, dukkan abin da yake abin ɗanɗano, kalfa wakihi, kamar a kayan marmari, kattufahi, kamar tufa, wa gairi da waninsa, min alfawaki, ya harumu fiye riba, wato riba haramun ne a cikinta, kiyasan alal burri, wato an yi kiyasi akan alkama, bi jami'in dami, saboda akwai ɗanɗano a cikinsu. Wa Abu Hanifa, shi ko Abu Hanifa, wa Ahmad da Ahmad dan Hanbali, ya kula ni sana cewa illatul riba alkail, Illar riba shine aunawa, ma'ana duk abin da za a auna to anan riba take shigansa. Waya kulani Abu Hanifa da Ahmad dan Hanbal suna cewa kullu makilin, dukkan abun au, yarun fihi riba, wato riba tana haramta gare shi, kiyasan alburri, kiyasi akan alkama. Fa ya harim fa yuhriman riba, sai su haramta riba fin naurati, a cikin farar wuta, wal ashnan, da kuma a sabulu, shine wannan ya suna abin da ake yin wankan gawa da shi, eh, magariya. To nau'insa ne, domin dama magariya ita ma tana yin kumfa ko? To shi ma ashnan a gasul ne, wanki ake da shi. Wa kullu makil, da dukkan abin aunawa. Fa yaqulu fi Ibn Hazm, sai Ibn Hazm yake cewa haza yaqulu, wannan yana cewa al illatu ad-damu, wato Shafi'i kenan, yana cewa illar shi ne dandanan, wayul hiqu ashiya, sai ya riskar da wasu abubuwa. Wa haza yaqulu, wannan kuma yana cewa al illatu al kailu, illar shine abun au ko kuma aunawa. Wayul hiqu ashiya, sai ya riskar da wasu abubuwa ukura daban. Sai ce wa kullum minhum yukazzibu al akhara, wai kowanne a cikin su karanta ɗayan yake yi. Fa hazihi kulluha qiyasatun mutanaqiba. Ibn Hazm ya ce wannan dukkan su qiyasi ne wanda suke masu warwara. Wal aqwal mutakaziba, da zantuka wanda suke na sarifa. Wal ahkam allati yanfi ba'daha ba'dan, kuma hukunce hukunce ne wanda shashi suke kore shashi. Yace la yashku aqilun fi anna laysa min indillahi, wai mai hankali baya kokonto cewa wannan ba daga Allah ba ne ba. Wa misalu hadha kasira, misalin wannan yana nan da yawa. To wato Muhammad Shakili ke cewa wa nahnu nadribu masalan li hadhihi al-mas'ala, mu za mu buga misali ga wannan mas'ala. Wannan qul, sai mu ce innal a'immata radiyallahu anhu, hakika jagorori Allah ya yarda su, Aba Hanifa wa Ahmad wa Shafi'i rahimahumullah, Allah ya jinka gare su, allazina sakhira Ibnu Hazm min qiyasatihim, wannan da Ibnu Hazm yayi izgili ga kiyasun su, hum aula bi zawahirun nususi min Ibn Hazm, ai su ne mafi cancanta da zahirin nasoshi fiye da Ibn Hazm. Wani ƙulu, muna cewa Ibn Hazm, ga Ibn Hazm masalan, anta qulta innaka ma'an nususi fi zahiri, kai ne baka ce kai sai abin da nassi izo a cikin zahiri. Wa qulta, kuma ka ce alam ta'lam anni zahiriyyun wa annani alama wada ta yaqumu dalilu. Alam ta'lamu aka sako alam ta'lamni, saboda za mu ga ai waƙa mata kare. Alam ta'lamanni zahiriyyun wa annani alama ba da hatta yaquma dalilu. Yace ba ku san cewa ni zahiri ba ne ba, wayan ni alama ba da, ni ina nan kan abin da ya bayyana hatta ya kuma dalilu, har sai an samu wani dalili da zai kawo cewa akwai wani boyayye wanda nasu ya yarda da shi. Fa hadha al-imam Shafi, to ai ga Imam Shafi alladhi qala, wanda yake cewa inna illatar riba fil burri adam, illar riba a cikin alkama shine dan dan. Istadalla bi hadisin sabitin fi Sahih Muslim, ya kafa hujja ne da wani hadisi tabbatacce a cikin Sahih Muslim, wa huwa hadisu Ma'mar bin Abdullah radiyallahu anhu, shi hadisin Ma'mar dan Abdullah Allah ya yarda shi, as-sabit, wanda yake tabbatacce fi Sahih Muslim, qala, yake cewa kuntu asma'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce na kasance ina jin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ad-da'amu bid-da'ami masalan bi mislin. Ad-da'amu, kaga dai maganar Imamu Shafi'i ba ya ce wato illar shine ad-da'am ba, ɗanɗano. To ya ce ai ga nassin sa, ad-da'amu bid-da'ami masalan bi mislin, ma'ana abinci da abinci, shi abin ɗanɗanon kenan, misalinsa da misali har zuwa ƙarshe. Fal Imamu Shafi'i, kaga Imamu Shafi'i fi ma sakhira minhu Ibn Hazm, a cikin abin da Ibn Hazm ya masa izgili a cikin sa, aqrabu li zahir nususul wahyi min Ibn Hazm, ai shi ne bi kusanci ga zahirin nususun wahayi fiye da Ibn Hazm. An gane ko? A nan wajen akwai wata nukta da nake son mu dinga lura da ita da kyau. Me yasa shi ya kawo wannan hadisin? Tunda ana tuhuma Shafi'i yanzu da ya ce illar riba shine addam. To addam ɗin nan ina za a samu nassinta? Tunda an ce kiyasi yayi, kiyasin nan kuma ya sa dukkan mad'umi ya shiga ciki. To ai ga dalilin Imam Shafi ya ce adda'amu bi da'ami. Kaga shi in ya ce illatul riba addam ba laifi ba ne tun daga nassi. An gane ko? Yawwa, kuma dama wannan shine daga cikin abin da su suke faɗarsa, kamar faɗin Allah ko innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Kaga al abrara ɗin nan lafi na'imin libirrihim, asalin sunan su kenan. Al fujjara fa lafi jahim lifujurihim. To sai aka da'am nan da aka yi magana, ashe ya ce illatul riba da'am ba laifi ba ne, domin gashi ga ya riko da nassi. Wa kadhalika al Imam Abu Hanifa wa Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, haka nan Ahmad dan Hanbal da Abu Hanifa.
Allah zani kala wa da suka ce inna illatar riba fil birri alkayl, suka ce illar riba a cikin alkama shine alkayl, wannan awa. Istadalla kazalika bil hadis, sun kafa da hadisi ingantacce. Wanne ne hadisin? Wa kazalika al mizan, faɗin manzo Allah ce wa kazalika al mizan, li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lamma bayyana makilati, yayin da ya auna ayi bayanin ababan au, wa bayyana, ya bayyana anna riba haramun fiha, cewa ita riba haram ne a cikinta. Ya aka yi? Ƙala, sai manzon Allah ya ce wa kazalikal mizan, haka nan abun au. Kazan shi abun au a nan wajen a wato akwai alwazanu, akwai alkailu, ko? To idan mun kalli wazunu na nauyi, ma'ana irin abin da ake sa shi a sanja kenan, a ɗora wannan abin a ji nauyinsa. Shi kuma kailu shine awo da ake yi, kwano ɗaya, kwano biyu da sauransu. Za mu ga mu a Hausa ba ma bambance su, haɗewa muke baki ɗaya, sai mu ce wazanin wakailan, an gane ko? Yawwa. To amma a nan wajen ya yi mana bayanin falla falla, sai ce wata haƙiƙu anna wa kazalikal mawzunat fi misl makilati, haka nan abin da ake auna shi da nauyi, misalin abin da ake auna shi kwano kwano. Faja'ala ma'rifatal qadari illatan lirriba, sai sanya sanin alƙadarin abu shine dalilin wannan riba. Wa qawluhu, da faɗin sa da ya ce wa kadhalikal mizan, haka nan wannan mizani sabitun fi sahihaini, ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim. Wa fi hadisi Hayyan bin Ubaidillah, ya zo a cikin hadisin Hayyan dan Ubaidillah allazi akhrajahu al-Hakim, wanda Hakim ya fitar da shi a cikin Musnad nasa, wa qala, ya ce innahu sayyun ala shart shahaini wa lam yukharrijahu, ya ce hadisin nan sayyi ne a sharadin Bukhari da Muslim, amma ba su fitar da shi ba. Ana Abi Sa'id al-Khudri, daga Abi Sa'id al-Khudri, lamma zakara sitta, yayin da ya ambaci wannan abubuwa guda shida, allati ya haramu fiha riba, wannan da riba ya haramta a cikin ta, shine az-zahabu wal fidda da aka faɗa a baya. Qala, sai ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce wa kazalika kullu ma yukalu wa yuzan, haka nan dukkan abin da ake auna shi da kuma abin da ake jin nauyin sa. Wa hadha hadisu, a malam ya ce wannan hadisi, wannan magana za mu ji ta nan gaba, an gane ko? Sai ce wannan hadisi a hawala Ibn Hazmin tad'ifahu min salasi jihatin. Shi Ibn Hazm tunda yana so ya rusa wannan magana na cewa illa ta riba shine alkailu, ai kaga ba zai zaka wannan hadisin ba, zai iya baki ƙoƙarin sa a tabbatar da hadisin nan bai tabbata ba. To sai malam ya ce hawala tad'ifahu, Ibn Hazm yayi ƙoƙarin ya raunana shi min salasi jihatin, ta fuskoki guda uku. Sai ce wa hadha hadis, wannan hadisi naqashnahu fi kitab alladhi katabna ala alqur'ani, mun yi munakashar sa a cikin littafin da muka rubuta shi akan alqur'ani, munaqashatan wafiya, mun yi masa munaqasha cikakkiya, an gane? Wata haqiqu, zance tabbas, anna Hayyan bin Ubaidillahi laysa bi majruhin, shi Hayyan dan Ubaidillahi ba majruhi ba ne ba. Wa in zahama huwa, koda yariya haka, anna Aba Mijlazin allazi rawa an hadisa, koda shi wato Abu Mijlaz wanda ya rawaito wannan hadisi, lam yalqa Ibn Abbas annahu kadhibun, cewa wai bai hada Abdullahi bin Abbas ba, to wannan magana ba gaskiya ba ne, an gane ko? Ma'ana annahu kadhibun inji Shankidi zuwa ga Ibn Hazmin shine wato kuskure ne. Wa annahu adraka Ibn Abbas, ya hadda Abdullahi bin Abbas wa Aba Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ma Allah ya darasu. Wa anna hadisa, wannan hadisi la yaqillu an darajatil qabuli, ba zai zama ya karanta daga darajar karɓa ba, bi wajen min wujuhi, da wata fuska daga fuskoki, inda munaqasha ta sahiha, yayin tattaunawa wanda take ingantacciya, kama bayyana fi kitabul lazi katabna fil qur'ani, irin yadda muka bayanin sa a cikin littafin da muka rubuta shi akan alqur'ani. To wannan jawabin da mun ɗauko shi a cikin littafin nan, to amma wanda yake so sai ya koma cikin littafin ya je ya duba, an gane? To wa hadha hadisu, wannan hadisi, qala fihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya faɗa a cikin sa ya ce wa kadhalika kullu ma yukalu aw yuzanu, haka nan dukkan abin da ake auna shi kwano kwano, aw yuzanu, ko ake auna shi a ji nauyin sa. Wa hadha aqrabu li zahirin nassin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine fi kusanci ga zahirin nassi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min Ibn Hazm, fiye da Ibn Hazm alladhi yaskharu min al-imam Ahmad wa Abi Hanifa rahimahullahu ta'ala, wanda yake izgili ga Imam Ahmad da Abu Hanifa, Allah ya jin kai gare su. To malam ya ce walaysa qasduna fi hadha al-kalami, ba wai muna nufi a cikin wannan zance. Jama'a, kun ji magana da muke faɗa kullum ko? To ga tanan zai faɗe ta yanzu. Ba nufin mu ne a wannan magana an na takallama an Ibn Hazm, Mu yi magana kan abin da ya shafi Ibn Hazm ba, li'annahu rajulun min ulama'il muslimina, domin shi mutum ne daga cikin malamai na musulmai, wa fahalin min fuhulul ulama, sannan bijimi ne a cikin bijiman malaman musulunci. Illa anna lahu zallatin, sai da cewa yana da tuba-tubai. Wala ya khalu ahadun min qadayin, dama ba wani mutum da zai zama ya kuɓuta gabarin kuskure. Wa maqsuduna, ya ce manufan mu, an nubayyana liman nazara fi kutub Ibn Hazm faqat, mu bayyana ga wanda yayi tsokaci ga littafin Ibn Hazm, anna hamalatahu al a'immati, cewa harin da yake kai wa jagorori irin su Maliku, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa, annal galada ma'ahu fiha la ma'ahu, kuskuren ina tare da Ibn Hazm, ba yana tare da wayannan malaman ba. Wa annahum, kuma cewa su wayannan ayyimma din, aula bis sawabi, sun fi cancanta da daidai, minhu, fiye da shi. Wa alamu minhu, sun fi shi sani. Wa aksaru ilman, sun fi shi yawan ilimi. Wa wara'an minhu, sun fi shi tsantseni ma, tsantseni ka ci halaka ma wanda zai ƙara maka wato kusanci zuwa ga Allah. Kazan idan mutum ya san ƙarin kusanci zuwa ga Allah, to ya haramta wa kansa haramun, kada ya ci haram, sai ga Allah ya sa maka zuciyar an sa mata haske a cikinta. Amma matuƙar zaka hamburin haya kowa ya kakaci, ai sai abin da kawai hali. Kana ji fa, Abu Hanifa nan da muke magana sa yanzu, shine wata rana fa aka nemi tinkiya aka rasa a garin su, aka tabata an neme ta an rasa tinkiya. To Abu Hanifa sai ce to an je an yi bincike duk an rasa. Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tinkiya ta bata. Wai wanda za a zo Najeriya yanzu dan adam ne, abin ya girma. To sai tinkiya ce ta bata, tinkiya akuya ce ma, akuya ake bada, akuya ta bata. To da ta batan nan sai i tambaya, ya ce wai idan ita akuya za ta rayu baki ɗaya rayuwarta, za ta kai shekara nawa ne a rayuwarta? Sai aka ce za ta kai shekara kaza, shekara aka faɗi shekarun. To tun daga lokacin sai ce to daga yau ya daina cin nama har sai wannan shekarun sun ƙare. Saboda za ta a'a, duk nama gaba ɗaya ya sallama da shi. Saboda me? Za ta iya yiwuwa a je kasuwa a siyo masa nama ya yi amfani da shi a gidansa, irin na wannan naman da aka je aka yanka, aka je aka sayar ne, aka je aka kawo ma gidansa. To saboda haka ya haƙura baki ɗaya sai bayan shekaru a irin wannan shekarun sannan ya koma cin nama. Eh, to kaga irin su Abu Hanifa, shi sa malaman suke cewa wara'ul muttaqina la yusbitu hukman, tsantseni na masu tsoron Allah baya tabbatar da hukunci. Yana za ta mana duk mu ma mu koma haka, ai tun da aka haife ka zaka zan cin nama baki ɗaya. Eh, in dai ya za a irin wannan, dan yanzu kullum sai dai abin da hali kawai. Allah ya kama da ɗauki. Saboda haka a tsantseni ba su kai, wato Ibn Hazm bai kai wa'annan malaman ba, ina da gani, ai ba ko ɗaliban ɗaliban su bai kai ba, an gani yawwa. Saboda haka fahim su wayannan malamai da ake magana, la yahmiluna ala ahadin, ba sa yin hari kan kowa, wala yibuna ahadan, ba sa kuma aibata kowa. To wa hadha alladhi yaj'alu alladhina ataw ba'dahu kasan ko wannan ne yasa waɗanda suke zuwa wanda suka zo bayan sa yatanawaluna tahqiqatuhu, suke wato karɓar tahqiqati, wato tahqiqin sa, an gane, khususan fi ilmin hadis wa naqd rijali, musamman a abin da ya shafi ilmin hadisi da naqadin mazaji. Wa sadaqa Malikun rahimahullah, Maliku yayi a gaskiya, Allah jin gare shi, haisu kala yayin da yake cewa kullun yu'khazu min qawlihi wa yuraddu alayhi, kowa da ka gani ana karɓar maganarsa kuma ana masa raddi. Sai ce illa sahiba hazal qabr, sai ma abocin wannan kabari shine Annabi Muhammadu. Dama kuma Maliku yana koyawa a masallacin manzon Allah, gashi ga kabarin manzon Allah. Ai mun sa karanta ko an tambayi Maliku aka ce Maliku ka samu mai wato mai shifta mana, in ka ce qala sallallahu alaihi wasallam, ce qala, sai faɗa da ƙarfi, sai ce ina a nan wajen ga annabin, sai ba za a yi haka ba. Eh, saboda haka Maliku haka ke zama cikin masallacin manzon Allah. Eh, in ka tambaya kuma yanzu masu cewa ba za a yi haka ba, zai ka rasa mai Maliku yake nan a wannan lokacin ko. Eh, ya kace Maliku mai iya gurin shi sa in ka ta Dakta Ahmad Bamba ne, Allah ya jin kai gare shi, ya ce in ka dakata cewa masu da kayi abu a ce kayan bid'a, kayi abu kayi bid'a, to za a wannan neman kaka bid'ar sai kuma a sunce ma kaunan manzon Allah, a sunce ma hidima ga manzon Allah, a sunce ma ganin girman manzon Allah.
Wannan kuskure ne babba. Kuma abin mamaki, Hassan al-Basri yana ba da labari lokacin da kututturen dabino ya yi kuka a masallaci saboda manzala bai je kansa ya zauna ba, ya yi huduba ba, ya yi fashi da kuka, ya ce alhashabatu ta hinnu ila rasulullahi. Ice ga kututturen dabino, katako yana bege zuwa ga manzala. Ice ai mu ne mafi cancanta mai wannan abu. To in ba mu ba masa mu mutane, to akwai jama'at da dabbobi suna nan suna manzon Allah hidima. Hadisi ingantacce, alƙali ya kashi a cikin Ashifa, amma dan Ahmad ya rawaita a cikin littafinsa. Nana Aisha take cewa kana inda na dajinu, a cikin gidan nan namu akwai wani sabagidi, dabba ce wadda ba ta fita, ma'ana tinkiya akuya ce. Idan manzon Allah yana nan sai ta samu guri ta zauna kawai ta nutsu, motsi jela ta bata kadawa. Amma idan manzon Allah ya fita ya tafi gurin sahabbai, ta je nan a guje, ta dawo nan a guje. Saboda me? Saboda girmama annabi Muhammadu. To yanzu dan Allah, in an tashi an ce duk mai girmama annabi dan bid'a ne, ita ma wannan ba akwai, ita ma bid'a ce. Eh mana, ka kalle yadda zamanin wannan al'amarin yake, ita ma ta zama bid'a saboda ta yi wani abu ta girmama annabi Muhammadu. Sai a ce masa ina nasi, ina aya da aka ce kiwon kiwon abu. Shi wannan ya kamata mutane su dinga tunani dan Allah da hankali. Annabi ya fi ƙarfin irin wayannan al'amuran wallahi. A ce komai tuhuma kake yi kai sai amma dan me kai aka yi kaza. To yanzu ina su Imam Malikun nan da suke wannan abun, su girmama annabi Muhammad da wannan abun. Nana Aisha, Allah ya dare ita, ya tabbata a cikin hadisi ingantacce cewa idan makota na baya suna daka, aika take ku a hankali, annabi na kwanta a ɗaki na. Bayan ƙauran manzon Allah baka yi wannan abu. Kuma ga hadisi ingantacce, lokacin da aka yi fari, gashi na a farkon sanar Darimi, da aka yi fari aka rasa yadda za a yi, ƙarshe aka ce to abin da za a yi a cire wato rufin sama da annabi yake cikin ɗakin, a ɗauke tun da fari ne an rasa ruwa, to a ɗauke wannan rufin sama yadda kawai zai zama kabarin manzon Allah da sama ba shamaki. Abin da kawai aka yi fa kenan, aka yi istisqa'i da wannan, sai ga shi a wannan ranar sai ga ruwa. Har sai da aka kira wannan lokacin amul fitiki, ma'ana an tashi daga talauci an samu yalwa. To amma da an yi abu sai ka ce ya ai nasi girmama annabi, shi wannan ba ana buƙatar nasi, amma wani abin ne shi wannan ba matsala. Ya kamata mutane su gyara tunaninsu, Allah ya sa mu gyara. To saboda haka ya ce kowa ana karɓar maganarsa, ana masa raddi in banda sahiba hadal qabri. Wa ashara ila qabrihi sallallahu alaihi wasallam. Manzala ayo abu sai na Imam Malik yayi nuni zuwa kabarin manzon Allah. Saboda haka a nan wajen fa na akhudhu bi tahqiqatihi alqayyima, sai mu riko da tahqiqat da Ibn Hazm yayi wanda suke tabbatattu, wa nadrahu ma duna zalika, sannan mu jefar da abin da ba wannan ba, min tashni'ihi wa tajhilihi lil a'immati rahimahullahu ta'ala. Irin yadda ya ringa tashni'i, ya ringa aibatawa da kuma wato nuna kamar rashin sani ga wayannan ayyuma din, Allah jin gare su. Nan makarantar ma ai tana da wannan abun ko? Kan mu manta da muka tashi muka yi kitabul hajji, sai muka fito ai akwai littafi na Ibn Hazm wanda saboda haqiqat na Ibn Hazm wanda suke kayyimai, yayi wani abu wanda ba duk malamai ne suka yi shi ba. Ko? Yayi wani abu wanda ba duk malamai suka yi shi ba. Me yayi? Littafi yayi. Ya kira shi da Hajjatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hajjin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An gane? Wato wannan hajjin za mu ga wasu sun ƙara ka annaka tushahiduha, kamar kana ganin ta. Wannan ba rubutun Ibn Hazm ba ne ba. Ibn Hazm malami ne, ya san arabi, ana ji ko? Ya san jauhari. Malami ne masanin Arabiya, masanin jadal, kuma masanin abin da ya shafi ilimin tauhidi. Ai ba a ganin hajji, ana ganin sa? Sai dai a ga mai hajji ko? To ai ta ce wai hajjin annabi sallallahu alaihi kamar kana ganin ta. Ya zai a gaji? Ai kamar Albani ne ma da ya rubuta sabbin salatin nabi sallallahu alaihi wasallam ka annaka shahiduha min takbir ila taslimi ka annaka shahiduha. Wannan ka annaka shahiduha akwai naqadi a cikin ta. A ka annaka tushahiduha, sai dai ka annaka tushahiduhu. Da ta kace ka annaka tushahidu kamar kana ganin manzo Allah, amma ka annaka tushahiduha kamar kana ganin sallah, ka taɓa ganin sallah ita kadai? Ai ba zai yi ba. An gane ko? Domin sallah aradi ce. Aradi baya iya tsayawa da kansa sai dai a ɗamfar da jawhari. Mun sha karatun nan ko? Malam Abba, a karatun mu na zaure ne ko?
Arabi da jauhari. An ce jauhari shine abin da zaka iya taba shi da hannunka, amma arabi ba zai taɓa ba. Yanzu misali dariya ko murmushi, wa ya taɓa ganin murmushi? Amma a bari mu gani. Yawwa, ko hankali yo. Yawwa, wa ya taɓa ganin malami ka taɓa ganin murmushi? Sai dai a gani murmushi ko, amma murmushi tsaba ba zai gani ba. Motsi, wa ya taɓa ganin sa? Eh, in ka zama ya taɓa ganin motsi, to akwai matsala. Yawwa, ina zan mai gifta ya gani ko ka ku akwai matsala kenan. Saboda ba ka taɓa ganin da motsi da murmushi da dariya da tafiya da zama da waye, duk wannan arzi ne, ba za a gansa ba, sai dai ka game jauhari. An gane? Dan adam jauhari ne, motsin da zai yi arabi ne. Ina fatan gane. Saboda yanzu kai sallah ba za ga sallah ba, in kai azumi ba za ga azumi ba, sai dai a ga wani mai azumi. In kai aikin haji ba za ga aikin haji ba, sai dai a ga wani yayi aikin haji ko yana aikin haji. Saboda haka shi Ibn Hazmin abin da ya rubuta a littafinsa Hajjatul Wada, amma za mu gani a wanda yake bugagge a yau an rubuta ka annaka tushahidu, amma na neman makadudin sa, makadudin za mu gani hatta a jikin wannan wanda aka buga din, za ga an sa hoton makadudi, za ga makadudin kawai an rubuta Hajjatul Wada, Hajjatul Wada ko Hajjatul Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma magana ka annaka tushahidu babu wannan, wannan ƙari ne na yan zamani. To wannan littafi na Ibn Hazm tun da ya fara shi, ana jigo wai ina tana a wata makaranta na yi wa yara wannan karatun da yake na tauhidi, sai na ce kun taba ganin kala? Suka ce eh. Na ce ina buga misali, ce yanzu kamar fenti, ai akwai fari ko akwai shudi, akwai kore, akwai waye. To amma shi farin ai ba a ganinsa ko? Sai wani ce a'a, ai su suna akwai shi, in ka je kasuwa ka ce a baka kala, za a baka. Yaro ya dage. Na ce ka tabbata? Ya ce eh. Na ce to in ka ɗebo shi ya za a gan shi? Ya ce gari ne. Sai ce ah, ka kama kanka cewa ka gari ne, yanzu gari ne kuma amma fari, gari ne amma shudi, gari ne amma kaza. Amma mu abin da muke buƙata kalan muke so mu ganta tsaba. Fari tsaba ba zai gani ba, baki ba zai gani ba, shudi ba zai gani ba, sai a jikin jauhari. Wannan garin jauhari ne. Ina fatan gani. To haka lamarin yake. To Allah ya sa mu dace. Saboda haka a wannan kenan. To saboda haka a mu ƙara ko mu tsaya haka? To wal hasilu, zance dai matabbaci, anna ilhaqal, wato ilhaqal maskuti anhu bil manduki, a riskar da abin da aka yi shiru a kansa da abin da yake nassi, amrun la shakka fihi, lamari ne wanda babu wani cikin sa. Wa anna nazir al haqqi haqqun, kinin gaskiya gaskiya ne, wa nazir al batil batilun, kinin barna barna ce. Wallahu jalla wa ala, Allah madaukakin sarki, kad bayyana nazaira fil qur'ani, ya bayyana wanda suke kinnai a cikin alqur'ani, ya alamu biha a ilhaqan nazir, wato yu'allimu, yana koyar da yadda ake riskar da annazir, wato kini. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam arshada ummatahu ila zalika, annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya da al'ummarsa zuwa haka fi hadisi kasira, a cikin hadisai masu yawa. Fa min zalika, yana daga cikin wannan, an gane, a anna Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, cewa Sayyidina Umar dan Khattab Allah ya yarda da shi, lamma sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an al-qubla lis-sa'im, yayin da ita bai manzon Allah sasan a game da sun ba ga mai azumi, fa qala lahu, sai ce da shi, a ra'aita law tamadmadta, ba na labarin yau da kuskuren baki kai, ma'ana shin a ce a mutum, wato azumin mutum ya karye? Fa haza isharatun minan nabi sallallahu alaihi wasallama ila qiyasil qiblati ala al-madmala. Malam ya ce wannan ishara ce daga manzon Allah a bisa kiyasin sun ba akan mai kuskuren baki. Bi jami'i, abin da ya hada su, annal qiblata, ita qibla muqaddimatul jima', ita ce farko farkon jima'i, wal madmada, shi kuma kuskure baki, muqaddimatul shurbi, shine mafarko farko na sha. Fa kullum minhuma muqaddimatul ibdari, dukkan su makusanta ne na shan ruwa, ma'ana kare azumi, walaysa bi ibdarin, amma ba kare azumi ba ne. Sai ce wa mahalla kaunal qublati kal madmada, yadda za a ce qubla sun ba ta zama kamar kuskure baki, idza kana sahibu la ya kharuj minhu shay'un, sai idan ma'abocinta ita wannan sun ba din ba abin da zai fito daga gare shi na mazi ko wani abu.
Amma idza kanat al-qubla takhruju minhu shay'an, idan mutum ya qubla wadda wani abu zai fito daga wato mazi tare da shi, fa huwa kallazi idza tamadmada ibtala shay'an min al-ma'i, zai zama to kamar wanda idan ya kuskure bakinsa zai haɗe wani abu na ruwan ne. Fa hukumuhu hukumuhu, hukuncin wannan shine hukuncin wannan. Dama kun sani na gaya mana a can baya, kiyasi yana da wasu rukunai guda huɗu ko al'asalu, hukumuhu, sai kuma abin da ya kama da shi, sai kuma illar ta hada. An gane? Ma'ana asali, sannan far'i, sai abin da ya kawo kamanni tsakaninsu, sai kuma hukunci. Illatul jami'a, sai kuma hukunci. Can bayan mun buga misali da ababen shan giya ko ai giya da ganye da sauransu, haka ne? To yanzu a nan wajen yana so ya gaya mana cewa a hadisin nan nassi ya fito a cikinsa, wanda a cikinsa za a iya fitar da wato ƙiyasi a nan wajen. Asali shine idan mutum wato mazi ya fito daga tare da shi, azuminsa ya kare. An gane? Idan mutum ya sha ruwa, azuminsa ya kare. An gane? To wai a nan wajen da Sayyidina Umar yake tambaye manzon Allah game da sha'anin sun ba ga mai azumi, sai ce a to ba ni labarin, ai matsayin su ɗaya da kuskuren baki. Kaga ai ita sun ba wato ba kwantawa da mace ba ne, haka ne? Shan wato kuskure baki ba shan ruwa ba ne. An gane? To sai zamanto tunda wato kiyasin sai zama kiyasin kubula da kuskure baki da abu ɗaya ne, ta yadda muqaddimatul jima'i ne, yadda kuskure baki muqaddimatul lushubi ne. Kowanne gaba ɗayan su muqaddimatul ifdari ne, amma ba ifdari ba ne ba, magabacin karya azumi ne, amma ba karya azumi ba ne ba. An gane? To amma a nan wajen saboda abin da ya je ya zo, sai muka ɗan ƙara wani bayani a ƙasa, shi za mu karanta sai mu tsaya haka. Haza laysa min mashhuri mazhabi Malik. Ma'ana wannan hukunci na a haɗa kuskuren baki da sumba baya cikin mashhurin mazhaban Malik. Bal al mashhuru, bar dai mashhurin zance, anna man amza yajibu alaihi alqada duna kafara. Duk wanda ya mazi wajibi ne sai yayi qada'i, ba kafara ba. Wa daliluhu ma rawahu Malikun, shine abin da Maliku ya rawaito da Muslim daga Nana Aisha, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kana Rasulullahi yuqabbilu wa huwa sa'imun, annabi ya kasance yana yin sumba yana mai azumi, wa yubashiru wa huwa sa'imun, yana yin mubashara yana mai azumi. Walakinahu amlakukum li irbihi, sai dai shine mafi mallakar ku da wato a bukatarsa. Manzo Allah sallama wato mai mallaka kansa ne. An gane? Wa qala Urwatu, Urwatu ya faɗa a cikin abin da Maliku ya rawaito, lam aral qiblata lis-sa'imi tad'u ila khair. Yace bana ganin sun ba ga mai azumi tana kira zuwa alkhairi. Wa amma ma rawahu al-Bukhari wa Muslim, abin da Bukhari ya rawaito da Muslim daga Aisha, anna qalat in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yuqabbilu ba'd azwajihi wa huwa sa'imun. Manzo Allah ya kasance yakan sumbaci shashin matansa yana mai azumi. Wa huwa khasun biman ulima salama. Wannan ya keɓanta ga wanda aka amince akwai aminci. Wa bi qala ba'd ulama'ina, da shine abin da shashin malaman suka faɗa. Qala al-Baji, Baji faɗa cikin Muntaka, ya ce fi dalilun, a cikin wannan akwai dalili ala anna qublata la tamna usama, cewa sun ba ta hana azumi. Wala hila fi zalika, ba saɓani a wannan, illa annahu yukrahu, sai dai makaruhi ne liman la ya'malu nafsahu, ga wanda baya amincewa kansa, wala yamliku, ba zai mallake ta ba, liyan la takuna sababan ila ma yufsidu sawma, dan kan wannan sun ba ya zama sababi ga abin da zai bata azumi. Wal mubashara, ita kuma mubashara rungume meniya, tajri fi zalika majal qubla, tana gudana irin magudanar sun ba, li'annahuma, domin cewa su biyun nan, mimma yaltazzu bihima, yana daga cikin abin da ake iltizazi da su, min babil istimta'i, daga babun nan na istimta'i. Wa rubbama a sabbaba ma la yamliku min maziyin aw maniyin, ko sabbaba abin da ba za a iya mallakarsa ba na daga maziyi ko kuma maniyi. To sannan ga abin da aka rawaito daga Ahmad dan Hanbal a cikin Musnad daga hadisin Abdullahi dan Salaba dan Su'air, wa kana Rasulullahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance qad masa ala wajhihi, ya shafi fuska ta sa, wa adraka ashabar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma suki sahabban manzon Allah. Qala, ya ce kanu yanhauni anil qubla, sun kasance sahabban manzon Allah suna hana ni game da yin sun ba, takhawufan an ataqarraba li aksara minha, saboda tsoron kan na je na wato shiga zuwa mafi yawa daga gare ta. Summa innal muslimina al-yawma, sannan musulmai a yau, yanhauna anha, suna yin hani gare ta. Wa yaqulu, yana cewa, wa yaqulu qailuhum, Mai faɗa a cikin sa yana cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu ya kasance, kana lahu min hibzillahi ma laysa li ahadin. Annabi yana da kiyayewa Allah abin da wani bai da ita. Wa awrada wal Haisami, Haisami ya rawaito wannan hadisi a cikin Majma'uz Zawaidi, sun maƙala, sannan sai rawahu Ahmadu wa rijalu rijalu sahihi. Wali ma rawahu Malik, Malik ya rawaito ma a cikin Muwadda an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu annahu kana yanha anil qubla, cewa ya kasance yana hani game da sumba, wal mubasharatu lis-sa'im, da kuma rungume mai ga mai azumi. Wasa ya ti mazidu bayanin alai fi mawdu'i min hadha kitab insha Allah, nan gaba za a zo da bayani akan sa. To amma dai wannan tunda mun san har mu zo har azumin nan mai zuwa mu fara, wataƙila ba za mu shigo babin azumi ba ko? To shi sa aka dan ƙara dan taba wannan. Wa fil Mudawwana, ya wa Mudawwana, qala Ibn Qasim, Abdurrahman dan Qasim ya ce wasu altu Malikan, na tambayi imami, anir rajuli, game da mutum, yanzur ila ahlihi fi Ramadana, da ya duba zuwa ga ahalinsa a watan Ramadana, ala gairi ta'ammudin, ba yana sana ba, fayamzi, sai mazi ya zo masa. Jama'a kuna ji ko? Ba fa ana maganar wai wanda ya sun ba, a kallon matarsa yayi, ana ji ko? Sai mazi ya zo masa. Ƙala, sai Maliku ya ce ara an ya qadiya yawman makanahu, ya rama rana ɗaya. Ƙala Malikun, imami ya ce wa qad kana rijalun min ahli al-fadl, ya ce haƙiƙa wasu mazaje daga ma'abota falala sun kasance, mimman maza, daga wanda suka shuɗe, wa adraknahum, mun risku su a cikin su, wa annahum, cewa su wayannan mutane, la yatajannabuna dukhula manazilihim, suna nisanta shiga gidajensu naharan da rana, fi Ramadana, a watan Ramadana, khawfan ala anfusihim, dan jin tsoro a bisa kawunan su, wa hatiya dan min an yatiya min zalika ba'd ma yakrahuna. Wannan akwai alifi a gurin, watiya dan da kuma itiyadi, saboda kada wani ya zo da shashin abin da ake ki. To wannan kenan. Kaga wannan ƙalubale ne babba ga mutanen mu wanda za ga an yi aure a watan Sha'aban, sabon aure ko wasu ma za ga a satin ƙarshe, wani ma ana kai ta yau, wai saboda lalle wai sai an yi azumi a gida, kowa ya wajen ta haka oho. To sai a haƙura a bari saboda yanayin da aka sani. Wannan ma gashi sadar al-awwal, zamanin Maliku. Maliku ya rasu 179, an haife shi 93, yana cewa yau muna 1444, amma shi a can yana cewa waɗanda suka wuce a bayanmu suna cewa ba za su shiga gida ba da rana saboda gudun kada wani abu ya faru, saboda ihtiyadi ga addini. To ina kuma ga yanzu kawai za a zo a ce ai aure kawai nan da nan shikenan, a zo a yi ta abubuwan da yake akwai, ai ta haɗuwa. Ka san irin wannan sabon auren za ka yi ta jin fatawa kala kala cikin azumi. To Allah ka mana magani, Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah. Amin. Amin. Amin.